Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu ko ina cikin faɗin duniya. Barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu na 'yan mazan jiya, shirin da mukan tattauna da tsahin 'yan dambe ko makaɗa ko 'yan kallo. Wani lokaci muna yin bibiya abin da ya shafi tarihi ba don komi ba sai ƙoƙarin mu na farfaduwa da al'adunmu na gargajiya, musamman wasan dambe. Yau gani na yi tattaki har cikin garin Wababi, ban bari ba bai shigo cikin garin Sokoto ba. Saboda yanzu in cika wani alkawari da na ɗauka. Kafin mu fara, baba Alhaji Dr. Ali Modibbo ya ce in faɗa ma shi na gaishe ka.
Madalla, ina karɓa ƙwarai.
Eh, kuma ya ce in gaya maka wannan shirin shi ya aiko ni wurinka a yi shi.
To madalla.
Makasudin tahuwa ta, baba, shine ana maganan mawaƙan dambe.
Kwarai.
To ana haɗe mawaƙan dambe, wani lokaci ana cire su daban.
Kwarai.
Kuma ana cewa akwai mawaƙan damben da ma duk wata waƙa da wasu mawaƙa kai su ma suna yi, amma sai ana aje su a matsayin mawaƙan dambe kawai.
Kwarai kuwa.
To bari mu koma tarihi, baba, kafin tahowar ku.
Kwarai.
Tunda yanzu dai cikin mawaƙan dambe kai dattijo kake, babba kake.
Kwarai ku ƙwarai.
Eh, tunda ka ce tunda mai naka da ya tahi, dan bala da ya tahi, mai turare ya tahi, kai ka zama malam ga kiɗin ga.
Kwarai.
To malam, kahin ku ko kahin tahowar su mai nakada, shin su wane ne an makaɗan dambe? Misali, akwai wasu kahin ɗan anace ko suna a farko?
To a gaskiya muna mu tashi. Wanda muka ga suna yi, muka ga an ana ce shi abba gare mu takwan. Sannan shi ɗan kiɗi na Nasarawa. Shi ma sannan shi na yi. Sannan kuma kuɗin wata ɗan balade ya zan tsoho gare mu, yana gaban mu da yawa da yawa. Shi ma mun da shi na yi. Mun iske ɗan gundo shi na yi.
Dan gundu.
To mun iske ɗan gundo shi na yi. Shi an mai gidan ɗan balade. Mun iske ɗan ƙwarzon ne mun yi da shi, amma kuma ya riga mu tashi. In ƙwarai ƙwarai, waɗanda duka sun riga mu tashi. Da makaɗa Bara'u na Jambako.
Bara'u na Jambaku.
Oh, duk tare muke da su muna yi, amma dai suna gaban mu gaskiya a lokacin.
To shi Isa ɗan makaho ba ku isko shi ba?
Mun iske ɗan makaho kuma mun taɓa yi tare da shi. Isa ɗan makaho, ƙwarai ku.
To akwai wasu wancan ɓangare na Zamfara ba ban ji ka kama sunan su ba.
Eh, dan
Na ji ana cewa wani ɗan kambu.
Eh, akwai ɗan kambu.
Ko da Mamman na Birgi.
Da Mamman na Birge ba.
Eh, duka su ma waɗanda duk kun taɓa haɗa waje da su.
Duk mun ka ƙwarai ƙwarai, da ɗan gajere ƙaura.
Ɗan gajere ƙaura.
Kwarai mun taɓa haɗa.
Waɗanda duk makaɗan dambe ne.
Awo.
Ku wanga yanki bancin ku da mai turare, akwai wani wanda an kai nan ko da misali bai irin hice sosai ba?
Nan. To nan wanda aka yi ɗan abu ne, amma ba ya zan ciyar ya ɗan fito, sai Allah amshi abi ne.
Ok, bai daɗe yana yi ba kenan.
Bai daɗe shi na yi ba.
To ba mu koma cikin makaɗan nan na baya.
To.
Shi mai gida abin da yake so ya sani, shin idan za a aza su kan mizani, wa ababba?
A ana ce.
Ana ci shi ababba.
Shi ababba, Allah.
Me yasa ya zama babba ga kowa? Fasahar waƙa ko kuma hice da suna?
Eh, akwai fasahar waƙa. Kuma akwai hice ga suna. Don shi yawa shago kiɗi da su ɗan dunawa.
To baba. Gaskiya ne.
Mun kan mun ɗan yi musu, amma dai in karɓe na mun kai su don sama sama mun kai su ga.
Ah, baba, ku kun taɓa yi masu shago?
Ni na taɓa waɗan shi ɗan duna, na taɓa mai kiɗi. Ni na taɓa, ni da kaina na taɓa mai.
To baba, in ka ƙara bayani ko in dai baka mance wakan nan ba, don Allah ko baiti guda na muna son ka ja mana.
To.
Amma ci gaba da bayanin ka don ka in kace ka.
Eh, to abin na ce maka lalle da lalle.
Eh, ka ce shi yayi mashago da su ɗan duna kiɗi ya hisu ya hi kowa hice wannan.
A ƙwarai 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 ƙwarai, kuma ɗan makaho shi ma ya wa shago wa ɗan duna wadon shi ka haɗa su sai dambe.
To. Duk cewar da aka yi ɗan makaho bai son shago, ashe ya taɓa mai waƙa kenan.
Ɗan makaho. A'a, bai taɓa mai.
Sai dai yayi ma ɗan dunawa.
Sai dai ɗan duna, don akwai lokacin da ya ce ma ɗan duna suka dambe ɗan duna, ya ce da bi harutan shago ɓake ɓake, ya ce in madaɗi na a aramin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zambo na ya mai.
Zambo na ya mai. Amma lalle ban ji waƙa shago ga makaho ba gaskiya.
Tau. Bancin ɗan ana cewa za ka kawo wani biyu da wannan lokaci?
Shehu ɗan kiɗin Nasarawa.
Misa ka aza shi bisa ga Isa ɗan makaho?
Abin da sana aza shi. Dan saboda shi Shehu ɗan kiɗi, shi ɗan ana ce sun taɓa gogawa su akan su habaitayya. Kwarai ƙwarai.
Shi bai tsoron ɗan ana ce in dai waƙa za a yi.
Bai tsoro ne. Don akwai inda da ya koro ya ce ‘yan makaɗa masu da bakin kiɗa, wai ɗan masu laƙe ɗan abin kiɗi waƙoƙi kire-kire. Wai makaɗa ku dai ka sa amma ba mu sa ba hasada ku. Ko ya hasada mu gaban za yayi. Da wannan waƙar suka dubu uba ku ban iya ƙauyanci ba.
Gaskiya ne.
Sai shi kuma shi ɗan mamma ya ce to shi dai bai da bacin kwashe ba. In har da shi aka ɓaci ba shi ba. In haka ya ce shi Mai ƙarfi ba.
Cikin waƙar Tunaunar Adabka. Eh, Tunaunar Adabka mai ƙarfi nan shi yayi wannan Tau.
A ƙwarai. Oh.
Baba, da gaske ɗan ana ce akwai makiɗan da sun hishi kalamai suna ɗaya na hisu?
A'a. Ba shi na ɗana ci kalamai gaskiya.
Ga waƙa baka yadda akwai wanda ya hishi kalamai ba?
A'a, ga waƙa Ta dambe wadda mun kai dai.
Ba hishi kalamai ba.
Ba a wuce shi. Dan gondo kan shi na abin ga, amma dai gaskiya wuce Ɗan Anace aiki na.
To, akwai kalaman da Ɗan Anace ka amfani da su, baba, cikin waƙoƙi ne.
Kwarai.
Za ka ji har yanzu an ce har yanzu wai ba a yin waƙa sai da kalaman Ɗan Anace, da gaske na?
A gaskiya ne, wasu suna shiga cikin kalamai ne.
Akwai wanda ba su shiga?
Akwai waɗanda
Wai kamar a zai ka ji wani ana wani balle da bayan sarki, ko ka ji ana irin dai wasu kalamai da ya kai.
Kwarai.
Har yanzu kuma dole dai sai an karkare waƙoƙi kalamai ne sannan a tada waƙa.
Sai an tsinta ciki kam.
Tau. To me ya kawo haka nan da wasu ba su iya yi sai da nashi?
A'a, saboda shi na babba kuma Allah ba shi fasaha tun da wuri ya tsere mana gaskiya.
Tau.
Uban mana.
Me yasa mu dawo kan maganar Is da dan Shehu Dan Kiɗi, shi kuma mina na gare ga waƙa wanda ya bambanta da na wasu?
Shi ma shi na da iyakan nashi azanci ƙwarai da gaske.
Tau.
Kwarai.
Azanci kamar na kirkira ko kuma na Na kirkirar waƙa take.
Wani kirkira, wani kirkirar waƙa. Eh, ƙwarai.
Ba bari mu dawo bancin Shehu Dan Kiɗi, to wa zaka kawo wa?
Yanzu?
Ban a'a, tun da dai a kallon da kake musu a matsayin kamar na masanin waƙar dambe, tun da maganar waƙar dambe ta mukai.
Kwarai.
In ka ce Ɗan Anace, Shehu Dan Kiɗi, to wa zaka kawo wa na ukun su?
Na uku din su? Kamar misalin manya ko matasa haka?
Eh, manya ko Manya dai, manya lokacin su.
To To ana kawo Isa Ɗan Makaho.
Kafin mu kawo ga matasa. Dan Makaho shi na ukun su.
Shi an ukun su gaskiya.
To shi kuma mi gare ga waƙar dambe?
Shi ma shi na da nashi ismi ga waƙar dambe, don saboda ko ba gani shi ke ba. Amma in an ka buge ɗan dambe, sai su tambaye mata ta, ana ƙauna ta, ana ce mata Gumma. Ita ma ba ta gani. Sai ya ce mata, "Gumma, ina da an kai damben nan da wani da wani?" Sai ta kaji kaji. To sannan duk abin da zai faɗa mana ɗan dambe an ka buge shi, sai zai faɗa mai.
Kuma yayi daidai da abin da ya faru.
Kuma shi Daidai da abin da ya faru.
To shi ta yaya ya kawa ɗan dambe waƙa in bai san shi ba? Mi yaka buƙata a nemo mai ga ɗan dambe?
Abin da yake buƙata a tambaye sunan ɗan dambe. Wane na ya kashe wane.
Kamar wai wanda bai taba gani ba, tunda kuna da wannan fasaha na ku yanzu ku ga mutum yanzu ku yi mai waƙa.
Eh, ƙwarai.
To shi da bai gani, in ɗan dambe ya taho ga fage yana sabo, yana son ya tadda shi ya haɗa shi dambe da wani. Ya kai ita ya mi ya sa a tambaya mai game da ɗan dambe?
Akwai maroƙi gone shi ka ce ta tambaye mu sunan wanda ya taho, wanda ya taho. Tambaye mun suna ne. Sai ya tambaye sunan ne, sai ya kirkira mai waƙa, kuma waƙa ta yi.
Sai ta yi nan take.
Kwarai ku.
To bancin Isa Ɗan Makaho, baba, sai wa?
Na ce maka akwai Shehu Ɗan Kiɗi.
A'a, ka faɗi Ɗan Anace farko, Shehu Ɗan Kiɗi na biyu, Isa Ɗan Makaho na uku. To wa za ka kawo wa bancin su?
Wanda za ka kawo?
Eh, in ana shahara da kuma fasaha aka magana.
To akwai Ɗan Baladi.
Ɗan Baladi na More?
Kwarai ku, ƙwarai ku.
Tawo. Shi kuma Ɗan Baladi me ya bambanta shi da su?
Shi ma kan shi. Shi ma kan shi Ɗan Baladi yana da tashi fasaka wadda Allah ya yi mai. Kwarai da gaske.
Shi yana da fasaha.
Wadda Allah ya mai ba.
Ka san kowane akwai abin da ka bambanta wani makiɗi da wani makiɗi.
Eh, akwai yaro ne ana ce mai Ɗan Wari, shi ma da Musa su biyu ɗin ga. To duk abin da ya faɗi kan su faɗi, sai kamar wazirai ne, sai su ce su.
Sai su iso, ko da yayi wani ɗan buge-buge da ɗan kuskure ba a su suna ba a ganewa, suna gyarawa.
Ba a A ƙwarai ƙwarai.
Ana cewa wai kalangu ne duk ya bambanta da na kalangu nan kuna dambe. Da gaske shi Ɗan Bala da kalangu ne sun hina kowa amo in aka shiga gidan dambe?
A to gaskiya manyan kalanguna na gare su. Saboda wani ɗinki suka yi musu, wani su dagumma masu kabri haka. To su kasa suna irin wannan guda haka nan.
Ciao. Amma ba wai iya bugawa na asun Kuma ba wai wani sirri ba ne ko wani asiri haka.
A ba wai iya buga ne ba. Lalle kam.
A ɗinkin fata dai ne kawai sun.
Ɗinkin fata ne suka fi kowa iyawa.
To baba, bancin Ɗan Bala da sewa?
Sawa.
Eh.
To.
Akwai ka san baka akwai Mai Naka da akwai Mai Turare, akwai Ɗan Maci, su Mamman na Birgin nan da an kawadi. Su wancan mutumin nan a bamu duk ban ji ka kawo su ba.
Eh, to, a bamu shi ma tsohon makaɗi ne. Kwarai ƙwarai.
Shi ana sa shi layin su Ɗan Bala da kenan.
Ana sa shi ƙwarai ku.
To bancin Ɗan Bala da wa za ka kawo wa mai bi mai ga iya sanin da kai musu kai?
To a bamu shi ma shi na yi.
A bamu ana sa shi. Me yasa ka kawo Mai Turare duk bayan su?
Abin da ya saka Mai Turare, shi Mai Turare layin mu shike.
Ah?
Don tare muka tashi da shi.
Wai Mai Turare layin ku shike?
Kwarai.
Ta ba a sa shi cikin waɗancan.
A ba sa shi waɗancan.
Sai dai a sa a bamu. To Wakala fa?
Wakala shi ma layin mu shike, don shi abe da a bamu.
Ta.
Oh, shi ka shi muka mai wazirci.
Shi ma Barau layin ku yake, Barau na Dauran?
Eh, Barau shi ma layin mu shike.
Ba shi ne. To shi ka Sarki ba Husaini?
Sarki duk da layin mu ne.
Shi ma duk layin ku yake?
Eh.
To bari mu dawo layin ku, baba.
Awo.
Tunda an ce waɗancan ku ba, to Mai Naka da shi ina za ka sa shi?
Mai Naka da layin mu yake.
Shi ma Mai Naka da layin ku yake?
Tare muka tashi da shi.
Mai Naka da?
In kware kuwa.
To a ga wai gaskiya cewa Mai Naka da Ɗan Bala da kamar wari ne, ashe ya girme Mai Naka da.
A'a, ya girme Mai Naka da.
Ya girme Mai Naka da. To shi Mai Naka da nan, baba, shi misa shi ya yi saurin samun ɗaukaka kenan shi ma.
Eh, ƙwarai ƙwarai.
Mi gare?
Gare shi ma shi na da tashi azanci.
Shi ma yana da azanci.
Akwai na Rayo Matsamudi.
Mamman na Rayo.
To tare muke shi ma.
Shi ma duk layin ku guda da Mamman na Rayo?
Duk layin mu guda.
To.
Kaga waɗanda muke layi guda: Budan Kaiwa, na Rayau, Dan Mutti, Mai Nakada, Mai Turare. Kaji haka muke.
To a wannan Akwai Tsogo na a Tsogo bai gaban ku?
Akwai Tsogo. Eh, a bai gaban mu.
Tsogo tare kuke?
Musa Dan Gudu duk ba su gaban mu.
Musa ma bai gaban ku, Ibrahim ma bai gaban ku.
Shi ma bai gaban mu.
To Bube ma tare kuke kenan?
A Bube lokacin shi na biye da Ibrahim ne.
Tawo shi ga abin nan na dambe warin ku ne ko kuma yana ya cira ku?
A waren mu ne.
Shi ma warin ku ne. To bari mu shiga cikin waɗanga ɗin da kai yi magana na daga baya baya. Cikin su ku kuma lokacin wane ne Allah ya saurin daga ya fara daga cikin su ko ana cewa shi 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 ko yaushe?
Mai Turare.
Mai Turare. Shi wannan ka san shi ciki da waje.
Kwarai.
Me ya kama Mai Turare ɗaukaka? Saboda akwai abu biyu da nake son in tambaye ka cikin wanga magana. Wasu ana cewa yan dambe farin jinin ɗan dambe ka hidda wani makiɗi.
Eh, ƙwarai.
Wani kuma da shi da ɗan damben sai su zo su yi lokaci guda sai tauraruwar su ta haska tare, shi kasa a san makiɗi.
Kwarai.
Mi ga Mai Turare shi ko?
To abin da Mai Turare ke lokacin da ya fito, sai Allah ba shi waƙa ɗan sai na sai ta shiga. Sai zan ɗan sanin na tashi, shi kuma suna tashin shi. Kaji abin da ya kama Mai Turare farin jinin shi wuce cikin makaɗa, cikin yaran makaɗa matasa mu cikin mu.
Tau. Baba, kafin mu je ga Mai Turare, ka ce ka yi ma ɗan Dunawa waƙa.
A lalle ku.
Mi a dalili?
Abin da ya sa dalili, muka tafi Kwanni wajen dambe. Sai ga ɗan Dunawa ya zo. Ya yi zamani, sai aka ce ai sarkin damben Najeriya ɗan Dunawa sarkin damben Daura ne. Sai ɗaya wani ana ce mashi Sufurfe. Sai ce to kai ɗan moyi ba ka wancan tsohon kiɗan ce zan yi zan mai kiɗa. Sai na ce yara su kama. Sai na na ce sarkin yaƙin kulli sarki ɗan Dunawa. Barka ka da yaƙin kulli ɗan Dunawa. Kayi dambe da shago, kayi dambe da wa, kayi dambe da wa, ina ɗan zazzanawa dai ina faɗi.
Ya waɗanda Allah ya sanar da kai.
Eh. Sai ana zakwa ana mai liƙin kuɗi, ana mai liƙin kuɗi, su ba aka kace a ranar da suna kwashewa. Sai ce su dakata. Sai ba ka ce maka ɗan ce kwashe min kuɗi na. Sai ni kwashe mai kuɗi ne na sa aljihu. Sai dai ko da an ka tashi da dambe, sai dai ba kaka ce ka ina kuɗin sarki ɗan Duna, ce a sarki ya amshi kuɗi na da mun fara ba sai amshi kuɗi ne.
Gaskiya ne.
Sai ya hau mota sai ta yi Sokoto ya baro mu can. Amma ni ya min abin da ka min.
Ya baka abin da zai baka.
Da ba kaka ci da ya ɗona mai lalle suna ta da ba su wani abu sarki ya tawata.
Shi lokacin ɗan Dunawa ganin ka kila lokacin matashi kake, tunda shi ko da ya bar damben ma kila kai yaro yaro kake ko ga wannan lokaci ba kai ba ka zama dattijo ba.
A gaskiya.
Bai yi mamakin irin yadda kai mai waƙa ba, tunda kila duk cikin wannan sa'an naku babu kila wanda yawa ɗan Dunawa waƙa.
Bai yi ba, don tun muna da gidan Alhaji ba muke ta ɗan Dunawa. Mutum na ina kankane amma ina bai da shi ko ina ɗan Dunawa.
To.
Ina kankane amma ina bai da shi ko ina.
Mai Turarewa babu da muka magana ta ka ce cikin matasan nan shine Allah ya saurin su, kuma dalilin Mamman Raba Gardama yana ɗaya daga cikin abin da ya sa Mai Turare ya yi saurin hitowa an kasan shi.
Kwarai kuwa.
Shi yana da irin wannan hazaƙar da kuke da ita ta saurin yi ma ɗan dambe waƙa yau a gane yau a yi mai sabon waƙa?
Yana da, ƙwarai kuwa, shi ma shi da fasaha ta ƙwarai kuwa.
Tau.
Kwarai.
To daga Mai Turare sai wa?
To sai mu Alhaji Dan Mutuwa Babi.
To nan nika son dama mu gijiri, ni ina da tambayoyi kan wannan duk da kila wasu na taɓa yin su, amma dai ina da tambaya dangane da yanayin waƙa ku. Don gaskiya ni abin da nake gani ta bambanta da duk yadda wani mawaƙi ka waƙa. Saboda irin ƙare-ƙare da kuka yi da sauransu. Duk wani abu da kuke son ku faɗi ku cikin waƙa, da waƙa kuka faɗi ne.
Kwarai ƙwarai.
Za a ga wani mawaƙi ya riƙe loudspeaker, amma kai ka san ba waƙa ta kai ba, ɗumi na shi kai.
Kwarai ko.
To ku kuma duk saƙon da kuke so ko habaici za ku yi ko arashi.
Kwarai.
To cikin waƙa kuka yi, kuma musamman ku yan amshi lokacin.
Kwarai ƙwarai.
Kuka yi.
Kwarai.
Shin wannan abu nan take inda kuka waƙa ya ka taho muku, ko kuma wani lokaci kuna zaunawa nan gida ku yi abin?
Ba za mu zauna gida mai wani abu ba. Amma lokacin ina biye da al'amati, to duk abin da nake so in faɗi ina faɗi ga waƙa. Duk abin da nake so in faɗi ina faɗi ga waƙa. Kudo sauran waƙoƙin ni za ni ƙirƙiro su in faɗa mai ga wanda za ka yin su.
To.
Kwarai ƙwarai.
Kuma in ka faɗa mai shi kuma da yake Allah ya bashi basira sai ya sai ya gane abin da haka ne.
Sai shi haushi shi gane abin da
Bari in baka misali da irin waƙar Nazaki. Sai ku ɗauki minti 3 zuwa 4 waƙa kuka yi. Kuma abin da kuka faɗi kala guda kuka faɗi.
Kwarai.
To ita wannan waƙa duk da ba waƙar dambe bace, mutane ku yi hankuri na sauka daga shoulder. Ita wannan waƙa baba yana yiwa a yi ta kai tsaye nan inda aka yin ta, anya ba a zauna an kai an ka kirkiri abin da za a faɗi ba?
Nan take an kai ta.
Duk abin nan da kuka faɗi ba a kuskure.
Ba a kuskure.
Kun je Illela an yi menene, an koro shi menene, kaza kaza.
Kwarai.
Kuma abu guda kuka faɗi.
Eh. Abin da ka sa muna faɗi abu guda. Dan saboda shi Nazaki lokacin da muka je a Sokoto muna kiɗan muna kiɗin mu na 'yan mata, muna kiɗin saran marke, amma kuma muna zuwa hilin dambe ana dambe da mu, sai mutum dare yayi sai mu garka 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 na 'yan mata, muna lelen 'yan mata cikin waƙar Nazakin. Muna dan samun abin da muka ci.
Haka.
To sai muka da sai muna nan Sahara, sai aka ce an buɗe Sahara babban nan gaban marke. Sai aka ce mutum wa mutane kiɗa na ana son a buɗe Sahara. Sai muka je ana nan ana ta wasanni, sai ya taho. Sai ya ce makaɗa ku tashi ku bar wurin ga.
To.
Sai muka ce a'a, ba mu tashi, kira mu an kai. Ya ce ni wani haɗan ku tashi, sai ɗaya wani mutum ya ce a'a, ka bari in sun ka ƙare wasan su su yi ma waƙa. Sai ya ce min kun iya waƙa? Na ce muna iya waƙa mana. Sai ya ce to shikenan, to ku yi ta wasa ku. Muka yi wasan muka samu abin da muka samu. Can da wasa ta yi nisa sai zaka ce na alƙawarin kun ce akwai shi. Ya ce to ai min in jiya. Ya ce amma ka kiɗa ka jiya ko? Ya ce o ƙwarai kuwa. Sai na ce to ai. Sai ce amma farkon fari ai na kiɗin tauri.
To.
An kai mai kiɗin tauri, shina da adda da wani gatari rataye da sanda ta yi. Sai ya taho ya yi wata ya wata ya rawar tauri. Ya ce to a bari haka nan, amma ai mai waƙa a jiya. Sai na ce to. Sai na fara cewa tsohon Nazaki kwanta kwalman doki turu na kakamanta ka saki mai mugun hali uban su Talata. Kowa san halin ka ba ni ba ƙasa. Sai kyalkyace da dariya, sai aka saka an kai mai liƙin kuɗi.
To.
Sai aka koma, muka koma, sai ya ce to yanzu na kaga na samu kuɗi. Ka to mu tai ka raka ni gida. Sai ni ya bani kuɗin, ni ce a ni bani karɓar kuɗin ka, amma mutum ya raka ka. Sai muka tai wani gebe na, sai muka gangare muka yi tsaye. Sai ce to makaɗa koma wakka. Amma da safe ina zakwa ka tai ka ga gidana.
To.
Ni ce mai to shikenan. Da safe sai ya sako tun da safe. Ya ce min ina makaɗin nan fari. Bai san sunana ba. Sai ni ce mai gani, ce to taso mu tai gidana. Sai muka jera, sai muka gidana, muka shiga kurkuɗa, sai shiga kurkuɗa, sai bakin garka ta sai ka wani dakali haka, an dakali haka. Sai muka shiga. Da muka shiga, wasu ni ganin tukane ne na tsimin burkutu.
To.
To sai na fito da sai muka to muka sarma ma to sai da an ka ce to a koma la'asar, sai an ka koma wasa da daddare. Sai na ce tsoho ga gidanka ga dakalinka. Kuma ga wata kwarkwadar cin amana nan. Sai ya kyalkyale da dariya ce kai to ban kuma da gidana tun da tono asiri ka kai min.
Shi Nazaki lokacin da ya zo ya ce wai ku tashi daga wasa, shi a matsayi ne nawa yake wannan lokaci?
A matsayi ne yana amshi kuɗin mawaƙa, kamar ka san sannan cikin hula aka sa kuɗi. In ka zo sai shi kwashe kuɗin. Ko ka sa cikin takalmi sai shi kwashe kuɗin.
To.
Ya ƙi basuwa.
Tsoro ne aka yi lokacin?
Wannan tsoro ne aka yi.
Tau.
Wallahi alamin sallan Nazaki abin tsoro na ɗaya iska na.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shin wannan waƙar da kun kai mai ta kulla wata alaƙa da tsakanin ku da ku da shi, ya zama kamar misali yana neman ku ga biki in ya tashi ko wani abu makamancin haka nashi?
Sai ya zan kuma amma sai an ka kulla. In za a yi wasa ko ta ina na sai an tafi da shi.
Tau.
In za a yi wasa ko ta ina sai an tafi da shi. In kuma ta ya zama wata ƙasa sai mun tata da shi.
Shi Nazaki.
Eh.
Kuma duk kun san da cewa barawo ne.
Mun sani, an sani.
Lokacin ya bari ko kuma yana da in kun an ka tai wurin wasa yana hita wajen sha'ani ne?
Ya bari, bai iya sata sannan.
Okay, lokacin bai iyawa.
Bai iya sata, ya bari.
To baba ku Ku ga lokacin da kun kai mai ba ku fuskanci tun da shi komi ka kai ga sana'a ka ji an yi ma wani abu da ya ɗaukaka shi.
Lage mara dattaku.
Wani yana cewa dole shi ma sai ya yi mai, lokacin ai ba shi ɗaya ɓarawo ba.
Ba shi ɗaya ɓarawo ba, amma kaga akwai ma ni nage wani gwaran yau shike.
To.
Ya kira mai ce har gida ne. Ya ce duk Allah mai waƙa. Muka yi waƙa ma bata hita ba.
To.
Allah kware shi ma ya kai mu. Ya ce mai waƙa ma bata hita ba.
To.
Akwai wanga kai, Sule Tsuntsu na Jurga, shi ma ya kira amma wasa bata yi ba dai, waƙoƙin ba su to duk ta Nazaki ta ji ta su dai.
Shi ya riga an yi mai bakandamiya ga lokacin.
Awo.
Ba bari mu dawo ga magana waƙar dambe. Ku kuma ga wannan lokaci mi saurin hidda ku har kun ka shiga layin manya?
An mun ka shiga layin.
Eh, mina na ku kuma taku naku abin kun ka kunsa, waƙoƙin ku sun ka kunsa.
Abin da suka kunsa. Kaga lokacin muna cikin kiɗi sai mu bar waƙa dambe sai mu wurin waƙar Nazaki.
Na'am.
Don mun amsu a gare ta.
To.
To muna nan sai muka sauka a Buga Zuru. Mun yi wasa Zuru. Sai ni ce musu to ni dai yau an tunda an ce ana dambe Rijau. Sai na zo na gano dambe.
To.
Sai ni ta Rijau na gano dambe, na iske da Tsogo da Budan Kaiwa da Shehu Ɗan Kiɗi da na Rayau da to mu dai haka ne.
Duk cikin fage guda?
Eh, da Mai Nakada.
Duk fage guda baba, mutum mawaki shida.
Eh, sai na iske su suna yi.
Sai mu ce Alhaji Dan Matti mu tsaya Rijau, tunda ana harkar arziki mu tsaya Rijau. Sai ce shi bai tsaya Rijau, sai dai mu je Kwantagora tunda can mun kai niyya. Nace mashi ana harkar arziki mu dan tsaya mu kwana biyu. Sai ce shi bai tsaya. Ce to gaskiya in ba a tagga da ba a tsaya Rijau, to gaskiya ne sai dai in koma ta gida tunda ga ana harkar arziki. Sai ya hasala ya ce shin nan kake son a tsaya? Ce nan nake son a tsaya a tsaya mu kwana biyu. In muka kwana biyu sai mu taya mu. Ya ce to sai muka ɗauko mota Fijo buɗaɗɗa sai muka shiga.
Sai Rijau.
Sai Rijau. Mun tai mun kai bakin wani wuri ana ce mai Magajiya, sai muka da kayan kiɗo mun kai ta kiɗa cikin buɗaɗɗen mota ta. Sai mun ka bi garkar ba Rijau mun ka wuce. Sai aka ce ai duk gari ya ɗauka a ce ai wani sabon mawaƙi na ana cewa Alhaji Dan Matti yana waƙa dam shi na kiɗin na zaki. Alhaji ba Rijau shi ai kuma za a tsaye sai. Sai mun ka je aka shiga gidan nan sai Alhaji ba ce to a kira mu, an ka kira mu ya ce to yana son mu tsaya. Ya ce to shikenan kai dai ba mun shan kai muna tsaya. Sai mun ka tsaya. To cikin nan wurin an ce to a buɗe wasa ana biya sule sule aka biya da daddare. Sai aka ce ai a buɗe wasa. Aka buɗe wasa ana ce shiga. Washe gari ɗan makaho ya shiga. Washe gari Shehu ɗan kiɗi ya shiga. Waɗanga makaɗan da su sun ka shiga. To sai aka ce mu bari na ranar Juma'a mu shiga. To ranar Juma'a ba da bai nan gida. Me na shika kwana sai na asu shika su a gida. Aka ce to ai ba da bai nan, mu bari sai asibi ran shi ka zakuwa mai ce a tunda an kaka yau za mu yi ran Juma'a, ai hankuri mu shiga. Aka ce to aka zo aka ko zauna, aka taru aka taru aka cika, ana ta gasar rikododi, wanga in ya zo an ka aje shi samu rikoda 20, wanga shi samu rikoda 10, wanga shi samu 30. Sai muka shiga muka yi wasa, muka samu rikoda wadda ka ɗauka waƙa 56.
Kwara ɗaya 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 56 baba.
56 ne wadda aka zuwa ɗaya za ta ɗauka.
Allahu akbar.
To, sai aka shigo washe gari an shiga gidan dambe, su Adamu Jarra, su Hassan na Keku, su Balangada, kai ga sunan dai.